Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ta faɗa tana buɗe motar da direba ya zo ɗaukanta daga airport don ta tafi gidanta, tunda bata ga fuskar da ta zauna a gidan Mudassir ba har ta sha ruwa. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tashi, tashi, tashi yanzu. Abin da ya ji kunnen shi yana faɗa kenan da wata murya ta mace. Bai san wa yake magana ba, amma abin yana kuwa a cikin kunnuwansa. Kamar lokacin rayuwarsa ta makaranta. Tashi na ce, tashi, ya sake ji. Ƙoƙarin buɗe idanuwansa yake yi. Lashin ɗinsa sai motsi suke. Nan da nan yatsansa ya fara motsi. Komai yana jin sa wani iri bayan kamar minti 1 na ƙoƙarin buɗe idanuwansa. Daga ƙarshe ya buɗe idon da suka yi mishi nauyi kamar an ɗora masa ƙaton dutse. Buɗe idanuwan da ya bai taimaka mashi wajen ganin komai ba, saboda komai duhu yake gani, bai ganin komai a lokacin da ya buɗe. But a hankali wajen ya fara washe mishi. Cikin minti 5 idanuwansa suka fara gani sosai, mai da su ya rufe saboda hasken da ke ɗakin. Sake buɗe su yayi na 'yan sakanni, babu komai ciki sai bed ɗin shi. Ji yake komai nashi empty, haka cikin zuciyarsa bai iya cewa ga inda yake. Ɗaga idanuwansa yayi sama, ya ji idanuwansa suna mishi ciwo. Ƙarfe 7 na rana lokacin ne na sake duba shi. Duk minti 10 ake duba shi. Ƙofar aka buɗe, wata nurse ta shigo tana kallon shi. Shi kansa ji yake kamar an ɗora masa wani dutse mai nauyi saboda yadda yake jin nauyin kan nasa. Yana iya motsa hannunsa. Nurse da ta shigo bata kalli fuskar shi ba balle ta ga yadda ya ƙura mata ido babu ƙiftawa. Abin da ta fara duba shi ne bashi nurse ɗin da suke aiki, lafiya lau suke. Hakan yana cikin ƙoshin lafiya. Sai da ta gama dubawa sannan ta dawo wajensa, ta ga idanuwansa suna kallon ta. Sai da ta razana saboda yadda abin da ya faru. Da sauri ta fita cikin hanzari ta shiga ɓangaren dakta, tana buɗewa ta ce, "Dakta ya tashi," ta faɗa dakta on duty. Da sauri dakta ya miƙe yana cewa, "Mutumin da yake ICU?" Ya tambaye ta. "Eh, ya tashi," ta amsa mishi. "Oh, alhamdulillah," ya faɗa yana zagaye desk ɗinsa don fitowa. Hanya ta bashi ya wuce sannan ta bi bayansa. Bayan ta rufe mishi ofis ɗinsa, ICU suka nufa. Still Mudassir na kwance yana kallon su yayin da suka shigo. Murmushi dakta ya saki yana kallon Mudassir da face ɗinsa. Abu na farko da ya cire masa shine ventilator da ke hannun shi, sannan ya ɗaura hannunsa kan chest ɗinsa don jin irin yadda zuciyarsa take bugawa. Ya ji normal. Numfashinsa ya duba, shi ma ya ji normal, ya ce, "Hi, ya kake ji yanzu?" Ya faɗa mishi yana kallon shi. While nurses ɗin na tsaye gefensa. Mudassir ya ji sosai, amma ya buɗe baki zai yi magana hakan sai ya zama wani iri. Duk inda face ɗin dakta ya sai ya bi shi da idanuwa. "Hi," dakta ya faɗa yana sake kallon sa da idanuwa. Idanuwa ya blinking ya buɗe sai ya sake zuba mishi. "Ka faɗa min exactly abin da kake ji yanzu," dakta ya faɗa mishi yana kallon sa. Still shiru Mudassir ya bai san exactly abin da yake ji ba. "Kana ji na?" Ya sake ɗaga idanuwansa a hankali. "Good. Ina ne yake maka ciwo yanzu? Ko baka jin Hausa?" Dakta ya tambaye shi. Shiru Mudassir yayi bai bashi amsa ba. Ji yake kamar an ɗauki gum an manne mishi baki saboda yadda yake jin bakin shi gam da juna. Ina jin result ne akan yadda jini ya haɗe mishi a inner mouth ɗin shi da kuma yadda ya daɗe bai yi magana ba. "Ka faɗa min inda ke maka ciwo yanzu," dakta ya sake faɗa mishi. Shi dai Mudassir sai bin shi kawai yake da idanuwa, ba hum ba hum hum. Bayan kamar minti 2, dakta ya saka hannu cikin aljihunsa ya fidda wayarsa ya dialing number Alhaji Buba. Bayan Alhaji Buba ya ɗauka, dakta ya faɗa mishi cewa patient ya buɗe idanuwa amma baya magana. "Oh, alhamdulillah. Me yasa baya magana?" Alhaji Buba ya faɗa cikin wani kwanciyar hankali. Saboda ya daɗe a kwance, sannan kuma da jinin da ya taru a cikin bakinsa.
Zai zama lafiya ƙalau. Yana jin magana ne amma magana ce baya yi, inji dakta. To shikenan, insha Allah gobe za mu zo ganin shi. I can't wait ya fara magana dan mu ji menene ya faru da shi, inji Alhaji Buba. Sallama suka yi da dakta, ya kalli Mudassir da ke kallon shi. Kana son wani abu? Idan kana son wani abu ka faɗa min. Mudassir bai ba da amsa ba. Tsayawa ya bayan kamar minti 2 ya ga ya lamshe idanuwa, taɓa shi ya ji bai buɗe idanuwa ba, alamar ya koma bacci kenan. Fita suka yi suka bar shi. Wajen ƙarfe 5 Hajjo ta shigo gidansu, Ami ta gaida ta before ta ce. Wajen ƙarfe 5 Hajjo ta shigo gidansu, Ami ta gaida ta. Kafin ta tana son ta kira Inna ne, nan Ami ta kira mata layin Inna, gefe ɗaya ta tsaya tana jiran ta ɗauki wayar. Sai da ya zo dab da tsinkewa ta ɗaga da sallama. Cikin voice na gajiyawa, Inna, Hajjo ta kira ta. Na'am, ya kuke? Inna ta tambaye ta. Inna lafiya lau, Hajjo ta amsa mata. Ya jikinki, da fatan kin samu lafiya? Lafiya lau, Inna ta amsa mata. Shiru ya ɗan biyo baya na ɗan lokaci kafin Hajjo ta ce, Inna, dama ina son in faɗa miki, zan bari matar babana ta kai ni gidan aiki, ta faɗa mata cikin damuwa. Inna ta ce, na shiga uku. Gidan aiki kuma Hajjo, lafiyarki zaki nemi aiki a gidan? Zaki nemi aiki? Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Inna, ya kike son in yi da kaina? Ga yara kin bar min duk ina wahala da su, gawa bai damu da cin su ko shan su ba. Bata ƙarasa ba Inna ta ce, duk na san da wannan Hajjuna, na sani, amma yanzu in kika tafi aikatau wa zai kula da su? Dan Allah ba dan ni ba, ki koma sana'ar ki ta da. Kuka Hajjo ta fara yi tana cewa, Inna, ko gidan da nake ba aikatau nake ba, kullum bani da ƴancin kaina. Ni dai wallahi gidan aiki zan nema, ƙila in baba ya ga babu kowa gidan zai dinga kula da su. Hajjo ta faɗa cikin kuka. Ita ma Inna kuka ta fara yi tana cewa, Hajjo, kin san halin babanku, kin san babu abin da zai yi musu sai sharri. Dan Allah ki yi haƙuri ƴata, na san kina yi cikin yanayin damuwa. Bari zan haɗa wayata na saida sai ki samu wadatattun kuɗin da zaki fara sana'a, in ji Inna. Ni dai a'a Inna, in kika saida wayarki ai babu gaisawa kenan. Ni dai kawai idan ki yi haƙuri in yi aikatau, in ya so zan nema, ba zan na kwana ba, zan dinga zuwa ina dawowa, da naje in zan dawo in taho da abinci mu ci da su. Amma wallahi wahalar gidan nan kashe ni zai yi, ga dukan baba, ni dai ban iya ba. Hajjo ta faɗa cikin kuka. Shiru Inna ta tana hawaye, a yadda Mudassir ya faɗa mata da yanzu ya biya sadakin Hajjo duk wanda wahalar ya zo ƙarshe. Amma da yake kazar wahalar da aka yanka ma bata ƙare ba, gashi ta koma gidan jiya. Ba komai Hajjo, na gane, ki je ki samu gidan aikin, ta faɗa mata cikin kuka. Na gode Inna, kina fushi ko? Na yi miki gardama, in ji Hajjo cikin hawaye. A'a Hajjo, yadda kika yi min ba kowace ƴa za ta iya wa mahaifiyarta haka ba. Hajjo, yadda kike da haƙuri ba kowace ƴa za ta iya yin haƙurin ki ba. Yadda kike min biyayya ba kowace ƴa za ta yi wa uwa biyayya haka ba. Hajjo, yadda kika shan wahala na san ba kowa zai iya ba. Ni kaina na koka da wahalar na gaji na barki cikinta, amma wallahi na na sanin barin ku da na yi. Da na sani na zauna don ku kawai. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Idan ki daina kuka don Allah, ni ma zan daina. Inna, haka Allah ya rubuta min. In na mutu ga shi kenan, ba zan ci gaba da wahala ba, ta faɗa cikin silent hawaye. Ba ki mutuwa sai ki ci gajiyar wahalar da kika yi Hajjo. In dai ni na haife ki insha Allahu za ki huta kamar kowace ƴa mace. Ba za ki dawwama a haka ba, in ji Inna. Ajiyar zuciya Hajjo ta saki kafin ta ce, Inna, ke ma ai baki so rayuwa ta zo miki a haka ba, gashi kin ajiye yara da yawa baki huta ba. Wa ya san ƙilan ni ma haka zai zame min. Da sauri Inna ta ce, a'a insha Allahu ba za ki dawwama kamar ni ba. Ba za ki rayu kamar ni ba, insha Allah in Allah da za ki huta. Wannan addu'a na yi miki Hajjo. Ko da yarinta ban san wahala ba. Iyayena ba masu ƙarfi ba ne amma ba su bar mu mu sha wahala. Ba su bar mu da yunwa, duk muna talla, amma kafin mu dawo za mu tadda abinci mu ci, za mu tadda fura mu sha. Har da yi aure ban taɓa neman kaina kuɗin abinci ba, amma Hajjo ke fa tun baki kai haka ba kike neman kuɗi don mu ci abinci. Inna ya isa haka nan, don Allah ki daina maganar haka nan, in ji Hajjo. Da take jin mahaifiyarta tana magana sosai, tana jin tausayin kanta. Hajjo, ki je gidan aikin, Allah ya sa haka shine ya fi alkhairi, amma don Allah duk inda zaki je ki kula da kanki, kin ji ko? To Inna, Hajjo ta amsa mata. Duk sanda kike buƙatar kuɗi ki yi min magana sai in sai da wannan wayar in aiko miki da kuɗin. Dama babu wanda zai kira ni in ba ke ba. Idan dan Allah kar ki saida, ki bar shi, Hajjo ta faɗa mata. To na ji. Duk da yadda aka yi ki faɗa min, ta faɗa mata.
Don suka yi sallama gida Hajjo ta koma sallama ta yi bakin ƙofar ɗakin Ladidi. Shiru bata amsa mata ba, tana kallon ta cikin labule mai shara-shara. Sake sallama ta yi, Ladidi ta ce, "Wai me haka?" Ta hantare ta, jiki na rawa Hajjo ta ce, "Ina son yi miki wata magana ne," Hajjo ta faɗa tana wasa da yatsun kanta ƙasa. "Ai sai ki shigo ko?" Ladidi ta amsa mata a taƙaice. Labulen ta buɗe ta zauna bakin ƙofa. Ladidi ta ƙura mata ido ta yi alamar ina jinki. Dama maganar gidan aiki na ce, har yanzu dai akwai gidan da ke buƙatar mai aiki, ta faɗa kanta ƙasa. Iye, wato sai yanzu za ki yi aikin, sai da kika ji uwar bari kenan, ta faɗa tana dariya. Shiru Hajjo ta yi kanta ƙasa. In har za a samo min gidan aikin, sai kin san cewa gida kuɗin aikin gida uku za ki raba, ke ɗaya ni kuma biyu, sannan duk arzikin da za ki samo da ni za ki raba, Ladidi ta faɗa mata. Deep down tana farin ciki dan ta kwana biyu tana nema wa gidan Alhaji Buba 'yar aiki bata samu ba. Duk inda za ta je sai dai su ce ba su ba da 'yarsu aikatau. Tana ji da yawa mutane idan ta je musu sai su ce ba su aika 'yarsu aikatau ba, ta dawo musu da ciki. Ita kuma Hajjo ba ta da uwa da ta ji mata labarin abin da ke faruwa a gari, ita kanta lokacin jin gulma gare ta balle ta ji, amma tuni take neman 'yar aiki ta kai gidan ba ta samu ba. Ta san in Hajjo ta fara aikin gidan da akwai matsala, dan Hajjo ke yi mata komai, sai dai ta gwammace ta dinga aikinta da kanta. Yadda duk wata aka bata 15,000 ita ta samu 5,000. Kuma gidan Alhaji Buba da akwai jin daɗi da kyauta, duk da matan ba su ganin laifin yaransu. Ba ki son hakan kenan, tashi ki bani waje, Laye ta faɗa. Hajjo bata amsa mata ba maganar raba kuɗin da kayan ba. A'a ba komai, Hajjo ta faɗa. To na ji, amma maganar ƙannenki ya zaki da su? Don Allah na gani ban iya kula da yaran wata ƙatuwa, ta faɗa a taƙaice. Idanuwa Hajjo ta lumshe jin abin da ta ce, wato in baka da gata shikenan, kana ji kana gani a datsa maka magana babu yadda za ka yi. In babu damuwa ba zan dinga kwana ba. Kawai in yi musu aiki in dawo wajen su, Hajjo ta faɗa. Harara Ladi ta watsa mata kafin ta ce, amma kin cika 'yan rainin hankali. In bani abinki an taɓa zuwa gidan aiki a koma, ai can za ki koma da zama, sai dai ki dinga leƙowa gida. A hankali Hajjo ta girgiza mata kai, gaskiya a'a. Da nan ana samun inda mutum zai je ba tare da ya kwana ba, ta faɗa mata. To babu. Duk gidajen da nake kai musu aiki kwana suke, babu mai dawowa gidan sai dai in izinin uwayen ɗakin su, yayin ta faɗa mata. Miƙewa Hajjo ta yi tana jin wani irin damuwa, har ga Allah babu abin da zai sa ta bar gidan babu mai kula da ƙannenta. Babban su yanzu shekarar ta 11. Ba za ta iya barin su hakan ba, ta san ita da Inna da ta barta, ta san cewa dan ba yadda ta iya ne. Shikenan na gode, Hajjo ta faɗa tana yaye labulen da ta fito. Ban gane ce kenan kin gode ba, za ki yi ko ba za ki yi ba, ta tambaye ta don ba ta son ta ce ba za ta yi ba. Kawai tana tunanin za ta ce za ta dinga bar wa yaran kuɗi da za su dinga cin abinci in ta tafi gidan aikin. Ban iya barin su, babu mai kula da su, ta faɗa tana tafiya daga ɗakin. Harara ta bita da shirin tana cewa haka nan kin zo kin kwaɗaita min samun kuɗi duk wata kuma kin fasa. Laye ta ja tsoki da ƙarfi. Hajjo kan komawa ta yi ɗakin su ta zauna tana tunanin abin yi. Ba ta iya barin ƙannenta su sha wahala kamar ta ba. Ita dai kawai za ta yi ta shan wahalar. Har ga Allah tana son ta bar gida amma kuma ba ta iya barin su sha wahala ba. Gashi ita ce za ta koma sana'ar da za ta hana Hande yi kuma ba ta son haka. Ba ta ma iya tunkarar ta da maganar ba. Bayan koyau da safe ta roƙe ta ta koma amma ta ƙi yarda. Yanzu kunya take ji ta je ta ce za ta koma. Ita ba ta da son kai ko kaɗan. Condition ɗin da take ciki ba za ta zama mai son kanta ba. Ita yarinya ce amma tunaninta na manya ne da kuma duk wani acting ɗinta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.